Zan maimaita muku wata magana da na sha faɗi, amma na san ta tsawaita, wasu sun manta. Ba a nesa ba ne, a nan Najeriya ne, a kuma jihar Sokoto ne, kuma wanda abin ya faru da shi ba wai abokina ba, kuma kun san shi. In ce kun san Malam Yaqub, abokina da ya taɓa zuwa nan, lecturer na Ahmadu Bello University, wanda ya mana sallah, wannan mai Qur'anin kamar mala'iku za su saukan yana karanta Qur'ani, kun tuna shi? To Malam Yaqub da ya zo nan ya zauna, akwai lokacin da aka kashe Malam Hamza, Malam Umar Hamza dan Meshiya na Sokoto. Sun tafi ta'aziyya a jihar Sokoto, sai wani yake cewa da su, har sun tashi za su dawo tun daga Zaria suka tafi. Yace ku yara ne matasa, naga kuna da himma da san addini, bari mu muku wani abin da zai karfafe ku riko da sunna. Yace nuna wani dattijo a gefe, yace ba su labarin dalilin da yasa ka bar Shi'a ka dawo sunna. Sai dattijon ya shiru bai so ya magana. Yace wallahi ba na son yin wannan magana. Suka ce eh, saboda waɗannan ɗaliban ilimi ne, mu ma shi yasa muke so mu tarsasa kai. Sai ce to abin da ke faruwa shine yara ku ji da kunnin basira. Yace da shi ɗan Shi'a ne, ba ni ba shi, yawa mu ba mu taɓa Shi'a ba, alhamdulillah. Eh, yace da shi ɗan Shi'a ne, sai Allah ta'ala ya sa zai je aikin hajji, sai wani daga cikin iyayen gidansa na Shi'a yake ce da shi gashi in ya gama ɗawafi zai tsine maka gumaka guda biyu, sai na Abubakar da Umar fa yake nufi. Har nau'in tsinuwar da zai sai da ya faɗa mishi, wanda ni ba zan iya faɗin su ba. Yadda ya je ya ce tun yana ɗawafin da ya kusa gamawa sai ji gabansa yana faɗi, gabansa yana faɗi. Da ya gama ɗawafi ya samu wuri a masallaci na fila, zai ɗaga hannu ya addu'a, ya ce wallahi sai ya kasa. Yana ta tunanin yayi ko kar yayi saboda gajiya, ya ce sai bacci ya ɗauke shi a wurin. Yi rantsuwa da Allah, ya ce a mafarkin ya ga mafarki a baccin, ya ga wani mutum mai kyawun fuska, ya ce da shi ni ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya nuna wani kyakkyawan mutum a gefen sai ce wannan shine Sayyidina Abubakar. Ya ce tashi kai abin da aka turo ka. Ya ce a mafarkin na ce wallahi ba zan iya ba. Sai ce to juya ka kalli bayanka. Ya ce na rantse da Allahn da ya halicce ni, ina juya sai na ga wannan malamin nashi na Shi'a yana ci da wuta. Kuma kun san wancan lokacin ko waya babu, landline ne yawanci. Ya ce ina zuci zuci in dawo gida in bashi labari. Ya ce wallahi al'azim, a ranar da ya shigo garin Sokoto, ya shigo ne an dawo daga jana'izan wannan malamin ya mutu. Wannan ba tatsuniya ba ce, na gaya muku hadda isnadi. Malam Yaƙub da ya zauna a nan da su abin ya faru, kuma ban tsammanin har yanzu wannan malamin ya rasu, kuma na yi imani masu jina daga jihar Sokoto za su gaskata abin da na faɗi. Duk wanda ya sani kuma yana da kusanci da shi zai gaskata wannan magana. Insha alhamdulillahi ala ni'matis sunna. Mun gode ma Allah da yi mu ahli sunna wanda babu kwana sai dai miƙewa zuwa ga shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kun ga da ya ce ma zannuka bi ithnaini Allahu thalithuhuma, menene tsammanin ka da mutane biyun da Allah ne na ukun su? Wannan sai nuna maka falalan tawakkali, dogaro ga Allah da malam ya faɗa a babin.